Duk matsalar da kake gani a ɗariƙa,
Duk matsalan da kake gani a cikin ɗarikar Tijjaniya, Rashin bin shehunai na Allah.
rashin bin shehunnai. Kowa ya zama shehu.
Kowa yanzu shehu ne.
Yanzu wanda suke ba da ɗariƙa sun fi masu karɓa yawa.
Wayanda suke ba da ɗarika yanzu sun fi masu karɓan yawa.
Kuma kowa izinin sa muɗulaki ne.
Kuma kowa izininsa sake ne, muɗulaki ne.
Ba mu ƙayyade ko ɗaya.
Ba mu ƙayyadi ko ɗaya.
Shi yasa matsala ya yawa.
Sai yasa matsala yayi yawa.
Bayan Allah sun ce duk wanda ya ga wanda ya fi shi bai gane ya fi shi ba, mahaukaci ne.
Bayan Allah Sun ce duk wanda ya ga wanda ya fi shi bai gane ya fi shi ba, to wannan ce da shi majnun, mahaukaci.
Saboda haka mu muridai,
Saboda haka mu muridai, mu girmama shehunanmu, Mu tsaya kan alƙawarinsu.
mu girmama shehunan mu tsaya kan alƙawarin su. Shehu ya ce, ba za ka taɓa gyaruwa ba
Shehu Ibrahim ya ce, ba za ka taɓa gyaruwa ba daga barin illolin zuciya sai ka samu jagora a matsayin likita Wanda za ka dinga zuwa ziyararsa.
daga barin illolin zuciya sai ka samu jagora a matsayin likita wanda za ka riƙa zuwa ziyararsa. A wannan zamanin, wani sai ya sati ma bai je wurin shehin shi ba.
A wannan zamanin, wani Wani sai ya sati ma bai je wurin shehin shi ba.
Wani ma zai yi wata.
Wani ma zai yi wata.
Kuma bayan Allah sun ce,
Kuma bayan Allah sun ce,
idan kuna anguwa ɗaya da shehin,
idan kana anguwa ɗaya da shehinka, aka yi kwana 3 baka je ka ziyarci shehinka ba, Kai munafikin muridi ne.
aka yi kwana 3 baka je wurin shi ba, kai munafikin muridi. Idan kana wata anguwa daban,
Idan kana wata anguwa daban, aka yi sati baka zo ba, Ka zama munafiki.
aka yi sati baka zo ba, ka zama munafiki. Idan kana wani gari, aka yi wata baka zo ba, ka zama munafiki.
Idan kuma kana wani gari ne, aka yi wata baka zo ba, Ka zama munafiki.
In kana wata ƙasa,
Idan kana wata ƙasa ka yi nisa da yawa, aka yi shekara baka zo wurin shehinka ba, Ka zama munafiki.
aka yi shekara baka zo wurin shehinka ba, ka zama munafiki. Shi yasa shehu.